An yi man tambaya akan ina yawan kawo asirai na sauran kuɗaɗe na sauran ƙasashe na duniya, amma bana kawo naira. Wannan gaskiya ne. Ayyukan da muke yawan yi ba na naira ba ne ba gaskiya. Eh, ayyukan da muke yawan yi wasu mutanen ba na ƙasashen Afirka ba ne. Wasu za ka ga kamar Chad ta wani ƙasar South Afirka, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Niger da sauran ƙasashe. Duk ire-irensu ne muke wa asirai na tasarifi. Eh, shi ma ɗin mutanenmu na Najeriya muna yi musu, amma ban fiye yi ba saboda ba a fiye tuntuɓar mu akan naira ba. Amma kamar yadda kuke gani, jiya da daddare mun fitar da naira miliyan 18. Naira miliyan 18 ne a cikin sauƙi da turaren sandal, sandal malu. Kun san na yi bayani akan turaren sandal malu, wanda a yanzu ma na yi bidiyo kuma na ɗora shi a YouTube, kuma in sha Allah Rabbi domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana, su biya dukkanin buƙatunsu kuma domin mallakar adadin dukiya wanda muka ayyana. Eh, da yake muna aiki ne da jinnu hadimi kenan. Duka ɗauka ba ɓata lokaci, minti 15, 20 ka mallaki duk adadin dukiyan da kake so a cikin sauƙi. Eh, wannan asiri ne kamar yadda kuke gani, kuma kamar yadda muka saba shigo muku da manya manyan asirai na tasarifi a cikin wannan shafi na mai tarin albarka. Muna nan muna aiwatar da aikin tasarifi a koda wane lokaci. A koda wane lokaci aka yi mana magana, da izinin Allah, albarkacin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama da kuma niyyarka, za a aiwatar maka da aikin tasarifi ka mallaki da adadin dukiyan da kake buƙata, kuma ko na wace ƙasa kuma ko na kowane ƙasa kake. In sha Allah Rabbi wannan asiri ne wanda ƙofa ce a buɗe available. In dai kana da rabo, in dai Allah ya tsaga da rabonka, to za ka samu. In kuwa ba ka da rabo, to kana ji kana gani za ka kasa ma ɗaukan number mu kai mana magana. Muna kowa da kowa fatan alkhairi kamar yadda ake mana fatan alkhairi da godiya, Alhamdulillah. Masha.